Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Sarkin Anka ya buƙaci gwamnatin tarayya ta baiwa kowa damar ɗaukar makamai don kare kansa daga matsalar tsaro. Har wa yau za ku ji cewa dangane da yaƙar cutar COVID-19, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya gindaya sabbin matakan kariya a jihar. Sannan za ku ji cewa jami'an tsaro sun kuɓutar da ɗaliban makarantar Islamiyya guda 80 da aka sace a jihar Katsina. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, ƙasar Saudi Arabia ta dakatar da zirga-zirgar jiragen sama da ruwa daga ƙasashen waje don yaƙar cutar COVID-19. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Liverpool na tunanin sayar da ɗan wasan gabanta wato Mohamed Salah. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki ni ne Rabiu Abdullahi. Sarkin Anka Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad Anka ya buƙaci gwamnatin tarayya ta baiwa kowa damar ɗaukar makamai don kare kansa daga matsalar rashin tsaron da ke addabar Najeriya. Shugaban gargajiyan ya bayyana hakan ne a wata takarda wacce ya bayyana alhininsa akan harin da aka kai wa sarkin ƙauren Namoda. Sarkin wanda ya bayyana damuwarsa akan hare-haren da ake kai wa shugabannin gargajiya, inda ya ce har yanzu ba a yi wani abu don dakatar da hare-haren ba. Sarkin ya ce sun gaji da haƙurin da ake bayarwa idan an kai wa sarakunan hari. Idan ba a yi wani abu ba, ya kamata mutane su fara ɗaukar makamai domin kare kawunansu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya rattaba hannu kan wata sabuwar doka wacce ta umarci dukkan wuraren bauta da mujami'u da su tilasta wa masu bauta yin amfani da takunkumin rufe fuska, sinadarin tsaftace hannu da kuma bayar da tazara a tsakanin masu bautar a matsayin wani mataki na daƙile yaɗuwar cutar coronavirus. Sabuwar dokar ta kuma jaddada cewa a taƙaita yawan masu ibada a masallatai da sauran mujami'u tare da cewa kada a wuce sama da sa'a ɗaya a wuraren bautar. Haka zalika, sabuwar dokar ta ce wuraren shagulgula, mashaya, wuraren motsa jiki, wuraren casu da kuma makarantu za su ci gaba da kasancewa a rufe har sai an ga abin da hali ya yi. Wata sanarwa da mashawarcin gwamnan na musamman akan harkokin yada labarai da sadarwa Muyiwa Adekeye ya fitar ta ce sabuwar dokar ta kuma hana manyan taruka da umarnin cewa dole 'yan kasuwa su samar da ma'aunin ɗumin jiki da sinadarin tsaftace hannu da kuma tabbatar da cewa an kiyaye dokar bayar da tazara da yin nesa da juna a shagunansu. Mashawarcin gwamnan ya ce direbobin haya kada su ɗauki fasinjoji da suka wuce sama da mutum biyu a kowane sahu ɗaya na kujerun ababen hawansu, yayin da aka baiwa gidajen saukar baƙi damar su ci gaba da kasuwancinsu. Babban hadimin shugaban ƙasa kan harkar yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya yi kira ga masu gangamin Bring Back Our Boys da su mayar da kuɗaɗen da suka karɓa domin gangamin. An fara gangamin a kafafen sada zumuntar zamani bayan sace yaran makarantar GSSS Kankara da 'yan bindiga suka yi a ranar Juma'a 11 ga watan Disamban shekara ta 2020 a jihar Katsina. Shehu ya jajanta lamarin tare da cewa babban abin kunya ne gare su da za su yi amfani da satar yaran makaranta da aka yi a Kankara ta jihar Katsina su tada hankula. A cewarsa, waɗanda suka ƙirƙiri gangamin Bring Back Our Boys ba su da kishin ƙasa. Malam Garba Shehu a ranar Lahadi ya ce a kowane sashi na duniya dole a ji daɗin samo yaran da aka yi, amma fa idan akwai tausayi ba siyasantar da lamarin ya kamata a yi ba. Jami'an tsaro a jihar Katsina sun ce sun yi nasarar kuɓutar da ɗaliban makarantar Islamiyya kusan 100 da 'yan bindiga suka sace a daren Asabar a ƙaramar hukumar Ɗandume.
Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun sace ɗaliban ne a hanyar su ta komawa gida bayan sun halarci bikin Maulidi a ƙauyen unguwar Alkasim. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina Gambo Isa ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda yake cewa sun samu labarin sace ɗaliban da misalin ƙarfe 10 na dare, kuma nan take baturen 'yan sandan yankin ya jagoranci jami'ansa da na rundunar sharan daji da ƙungiyoyin sa kai inda suka fafata da 'yan bindigar. Isa ya ce jami'an tsaron sun yi nasarar kuɓutar da mutane 84 da 'yan bindigar suka sace, cikinsu har da ɗaliban su 80, da kuma ƙwato shanu 12 da 'yan bindigar suka sace. Sace waɗannan ɗalibai dai yana zuwa ne sa'o'i 48 da kuɓutar da ɗaliban makarantar Kankara su 344 da kuma sace wasu tarin mutane da ƙungiyar Boko Haram ta yi awon gaba da su ranar Juma'ar da ta gabata a kan hanyar Maiduguri zuwa Damaturu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana alhininsa dangane da rasuwar Darakta Janar na Cibiyar Horas da Manyan Jami'an Gwamnati akan dabarun shugabanci da tsarin gudanar da jama'a, wato NIPSS a taƙaice, Farfesa Habu Galadima. A wata sanarwa da shugaban ƙasar ya fitar ranar Lahadi ta bakin mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu, ya bayyana mamacin a matsayin wani jan gwarzo da ya tsaya tsayin daka wajen inganta dabarun koyar da tsari na shugabanci. Yayin miƙa saƙon ta'aziyyar ga iyalan mamacin da kuma gwamna da al'ummar jihar Nasarawa baki ɗaya, Shugaba Buhari ya ce za a daɗe ana tunawa da marigayin saboda rawar da ya taka a fagen bunƙasa harkokin ilmantarwa, wanda kuma ya ƙware a gudanar da harkokin jama'a. Shugaban ƙasar ya ce rasuwar Farfesa Galadima za ta ci gaba da kasancewa babban rashi ga cibiyar ta NIPSS da kuma Najeriya baki ɗaya. Ya yi addu'ar Allah ya yafe wa marigayin kurakuransa tare da neman ya yi masa sakayya da mafi kyawun makoma ta gidan aljanna. Marigayi Habu Galadima ya yi gamo da ajali a safiyar ranar Lahadi yana da shekaru 57 bayan ya yi fama da rashin lafiya takaitacciya. Sai kuma labarin ƙetare, ƙasar Saudi Arabia a ranar Asabar ta dakatar da shigowar jirage ƙasarta na aƙalla mako guda bayan samun ƙarin yaɗuwar cutar corona a ƙasar Birtaniya. Dokar na zuwa ne bayan ƙasashen Turawa da dama sun hana shiga ƙasashensu daga Ingila a ranar Lahadi bayan gwamnatin ƙasar Birtaniya ta bayyana cewa sake ɓallewar cutar ya wuce gona da iri. A cewar gwamnatin, fasinjojin da suka zo daga nahiyar Turai ko duk wata ƙasa da aka sake samun ɓullar cutar tun daga ranar 8 ga watan Disamba akwai buƙatar su killace kawunansu na tsawon mako 2 kuma a yi musu gwaji. Ƙasar Kuwait ma ta sanar da dakatar da shigowar fasinjoji daga Birtaniya sakamakon sake ɓullar cutar. A satin da ya gabata ne dai ƙasar Saudiya ta gudanar da rigakafin corona bayan da rigakafin Pfizer da BioNTech ya isa ƙasar a karon farko. Ƙasar ta Saudi Arabia ta samu fiye da mutane 361,000 da suka kamu da cutar ta corona tare da rasa rayuka fiye da 6,000, inda ta fi duk sauran ƙasashen Larabawa, haka kuma ta fi yawan waɗanda suka warke. Sai kuma labarin wasanni, idan muka leƙa fannin hada-hadar 'yan wasanni a nahiyar Turai, kafar beIN Sports ta ruwaito cewa ƙungiyar Liverpool na tunanin sayar da ɗan wasanta na gaba Mohamed Salah mai shekaru 28 saboda baya jin daɗin zama a ƙungiyar, inji tsohon ɗan wasan Masar Mohamed Aboutrika. Jaridar Express kuwa ta rawaito cewa Manchester United na sha'awar ɗauko Yves Bissouma, ɗan wasan Brighton da Mali mai shekaru 24 da Liverpool da Arsenal ma ke nema ruwa a jallo. A gefe guda kuwa, jaridar Marca ta ce shugaban Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge ya amince wa ɗan wasan baya David Alaba mai shekaru 28 ya bar ƙungiyar ta ƙasar Jamus, inda Real Madrid ce ake sa ran za ta ɗauke shi. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Bashir Musa wanda ya tace labaran. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.